Su mani, mani, tashi mani, ka tashi mana kai mani, mani, tashi, ka tashi kai hamago, tashi mana mani.
Me wai?
Kai ba abokina da tun yaranta ba?
Ni abokinka ne mana.
Ba abin da ke raba mu ba, duk wani shekara matsayin ka na mai gyara agogo. Ka taba taimako na?
A'a.
Ko so ne baka taba ba ko? To kaga, karanta wannan.
Babbar dama, za a ba da kyautar miliyan 50.
Ka gani? Miliyan 50 za su bada kan wannan agogon. Miliyan 50, ka yi tunani fa, ka mai da hankali akan abin da nake gaya maka. Yanzu ka yi ka na wajen aski kafin na samu waɗannan kuɗaɗen. Mani, ka samu ka sarrafa irin wannan agogon sak. Na tabbatar ko 50,000 za mu samu a kai. In ya so ni sai ɗauki 40, kai kuma in baka 10. Ka gane ba? Ni na sani akwai abin da ake kira aiki mai wahala. Amma dan Allah na roƙe ka kada ka ce a kaji. Dan Allah, dan Allah.
Ba komi.
Gaskiya ka ci sunanka. Mwah.
Wannan ya shekaru da yawa a wajena. Amma sai yanzu na waye da bambancinsa. Ta yaya aka yi kamfanin Phoenix suka san da shi? In dai wannan kamfani za su ba da miliyan 50 a kansa, to lallai duk yadda aka yi sun san aikinsa na iya tafiya gaba da baya a lokaci. Ta wace hanya suka kulla alaƙa da wannan agogon? Sannan wace alaƙa ce tsakanina da su? Su waye su?
Mani, ka taɓa na shagon aski? To ka sani kamar makaranta wajen yake. A nan za ka fara da tunanin ka zuwa mataki na duniya. Muna sa kwastomomin mu karanta jaridu su ba da labari tsakani. A kwastomomin ka akwai mai karanta jarida ne? Idan har na samu na san kame waɗannan miliyan 50 ɗin, a shagona da almakashi da kilifan zinare zan koma aiki. Ai sam sam kada ka damu mani, zan kula da ko. Ka duba falalai, yaushe suka fara karanta jarida? Dukkan su sun sarrafa irin agogon domin su samu kyautar. Mani abokina tun yaranta, agogon ka zai kai labari, kada ka za mu samu wani abu kuwa?
Tsaya a layi, ina zuwa.
Eh? Kutumele si.